Hello everyone, jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da yau, barkanmu da zuwa shafinmu na YouTube na ACTTV Africa. Kamar yadda muka yi alkawari a ƙarƙashin kamfaninmu na ACTTV African Hub Telegram and YouTube channel, za mu koyar da ku technical analysis, fundamental analysis da sauran tools wanda za su taimaka mana wajen cryptocurrency baki ɗaya. Na san mutane da yawa suna son su koyi wa'innan abubuwan, amma da yawan mutane ba su san hanyar da za su bi domin koyon wa'innan abubuwan ba, ko kuma ko da sun sani ba su da kuɗin da za su biya a makarantu da ake koyarwa ko da na online ne. Wannan dalilin ne ya sa muka ga ya dace mu fito da ilimin da Allah ya bamu ko yaya yake, mu sanarwa da al'umma su ma su amfana. Wannan dalilin ne ya sa muka ƙirƙiri a wannan series mai suna Technical Analysis. So technical analysis abu ne mai girman gaske wanda iyakar ƙoƙarinmu da abin da Allah ya sanar da mu, so za mu yi muku bayani akan technical analysis. So a roƙon da nake a gare ka shine, ɗan uwa, kawai idan wannan shine farkon zuwanka cikin wannan YouTube channel mai albarka na ACTTV Africa, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all da sannan muka ɗora bidiyo a sanar da kai. So a yau a cikin bidiyon mu za mu fara da candlestick psychology. So idan lokaci ya ba mu dama, za mu haɗa da candlestick anatomic. So amma idan lokaci mun ga bidiyo zai yi tsawo, za mu taƙaita akan candlestick psychology. So after candlestick psychology, sai mu dawo mu yi candlestick anatomic da kuma sauran candlestick da za mu biyo ɗaya bayan ɗaya, daki da daki, insha Allah. So kawai ka kasance tare da mu a ƙarƙashin wannan kamfani na ACTTV African Hope Telegram and Channel YouTube. Candlestick psychology wato yana baka damar sanin abin da yake tafiya a kasuwa. Misali, idan ka san candlestick psychology, so kamar like za ka iya gane me yake faruwa a kasuwa ba tare da ka bi kowane candlestick kana karatu a kansa ba. Misali, wanda ya san candlestick zai ga me yake faruwa tsakanin seller da kuma buyers. Ma'ana irin faɗan da yake tsakaninsu, gumurzu da ake gurzawa, su waye masu ƙarfi, su waye suka rinjaya, sannan su waye suke karɓe kasuwa a hannunsu. A candlestick psychology ne kaɗai zai baka damar sanin wannan. Misali, likita, likitan yara da likitan dabbobi. So idan ba ilimin psychology a tattare da su, babu yadda za a yi su gane ko su fahimci menene yake faruwa da wannan dabba kuma a bata magani ta sha ta waraka, ko kuma wannan yaro. So candlestick psychology ne kaɗai zai baka wannan dama. Don haka is very important ka mai da hankali. Wannan shine bidiyon mu na farko so akan candlestick, akan technical analysis. So don haka sai ka mai da hankali ka fahimci. Idan ka fahimci candlestick psychology, so kana iya shiga kasuwa ba tare da ka ta wahalar da kanka akan zuwa kana karanta candlestick, wannan doji ne, wannan marubozu ne, wannan dragonfly ne, wannan waye duk dai da sauransu, ga sunan suna da yawa. So a cikin wannan bidiyo shi yasa muka ɗauko wannan hoton sabida mu yi muku example da shi akan candlestick psychology kafin mu je live kai tsaye cikin exchange domin mu duba chart, domin mu tabbatar muku da shi wannan abin da muka koya muku. Candlestick guda huɗu ne kake gani a nan gurin. Wayannan guda huɗu, kowane candlestick a nan gurin akwai labarin da yake baka. Candlestick na farko yana baka labarin cewa masu saye suke da total control a cikin kasuwa. Ma'ana babu wani wanda yake da wani abu da zai saida a kasuwa. Already suna da komai, sun riga da sun saye. So shi ne abin da wannan candlestick yake nuna maka. Sannan candlestick da kuke gani akwai green, akwai kuma red. So duk abin da aka faɗa maka akan green, to idan red ka gan shi, to opposite ɗinsa ake gaya maka. Yanzu wannan candlestick ne wanda idan ya fito a green haka yake nuna maka total control na buyer, Total control na kasuwa yana hannun buyer ne. To haka zalika idan ka gan shi a red, so shi ma yana nuna maka total control na sellers a kasuwa yana hannun sellers. Total control na masu siyarwa yana hannun sellers ne, yana hannun sellers. So babu wasu buyer sai dai masu saidawa. Sannan shi wannan candlestick ɗin da kake gani, za ka iya ganinsa yana da ‘yar jela a ƙasa, ko ‘yar ƙarama ce ko yaya take za ka iya gani. Ba dole sai ka gan shi exactly yadda nake nuna maka shi a nan gurin ba. Sannan sai candlestick na biyu. So shi kuma candlestick na biyu shi ma yana karanta maka cewa eh, har yanzu wannan controlling na kasuwa yana hannun masu saye, amma ba duka ba. Me dalili? Sabida ya baka alamar doguwar jela a sama da doguwar jela a ƙasa. So ya baka wannan, ya gaya maka wannan, yana nuna maka cewa eh, controlling ɗin still dai yana hannunsu, amma power nsa yana ɗan raguwa, yana ɗan raguwa. To shine abin da shi wannan candlestick yana. So kowane candlestick nan da kuke gani akwai sunansa wanda za mu zo gurin a bidiyoyinmu da za mu ci gaba da kawo muku da ikon Allah. Sannan sai wannan candlestick ɗin na uku da kuke gani. Shi kuma wannan candlestick ɗin na uku, abin da yake karantar da kai, yake nuna maka cewa a nan gurin, misali wannan candlestick ɗin, misali a ce nan gurin darajar shi wannan coins ɗin ya kai darajar $5. Da ya kai darajar $5, sai aka samu masu siyarwa, sellers kenan, aka samu masu siyarwa suka danno coin ɗin nan har zuwa nan gurin. Misali daga $5 ya zugo zuwa $2 ko $1.50. To da ya zugo $1 zuwa $1.50, to sai aka samu masu siye, buyers kenan, suka yi ta danna shi, suka yi ta danna shi har ya dawo daidai nan gurin, iya bakin wannan bodin da kuke gani, iya bakin bodin sai ya dawo. Misali za a iya cewa ya dawo $3, ya dawo $3. So kaga kenan a nan gurin masu siyarwa suna losing controlling na kasuwa kenan. Da sun yi su suka karɓi control ɗin kasuwan, suka danno ta har zuwa nan, sai kuma masu saye suka yi taking advantage, suka shiga zuwa suka ƙara danno coin ɗin nan. So kaga wannan yana nuna maka abin da yake faruwa tsakanin masu saye da masu sayarwa. Wannan yana faruwa ne based on time frame da ka saka a yadda kake analysis na coin ɗinka. Misali 4 hours time frame ne, 1 hour ne, one week ne, one month ne, duka dai duk abin da ya nuna maka yana nuna maka a adadi. Misali na saka a time frame ɗina a awa guda, a awa guda. To dole duk abin da za a karanta mun nan to yana mazaunin ya faru ne a cikin wannan awa guda ɗin gabaki ɗaya. Zuwan shi sama da dawowar shi ƙasa duka yana faruwa ne a cikin within wannan one hour ɗin. So don haka wannan kenan shi abin da yake karantar da kai a nan gurin, abin da ya faru tsakanin masu saye da masu sayarwa. Sannan shi kuma wannan na huɗun da kake gani, abin da shi kuma yake karanta maka a nan gurin shine, misali wannan token ɗin a nan gurin ya faɗi, ya yo ƙasa, ya danno ƙasa har zuwa nan gurin, sai aka ce ya zo, misali yana $5 a nan gurin, sai ya danno nan gurin zuwa $2. Da ya danno nan gurin zuwa $2, sai masu saye suka ga a kaya ya sauka fa, bari su siya, a in ya ɗaga a ci riba. Sai suka fara siye, suka fara siye, suka danno token ɗin sai da ya zo ya dawo price ɗinsa na farko ko kuma ya kusa. Misali yana a $5 sai ya dawo $4.50. To kaga kenan ya kusa price ɗinsa, ya kusa price ɗinsa. To a'a, sai suka ga tunda masu saye sun danno shi zuwa nan, to su kuma inda suka saya tun yana nan a $2. To kaga idan aka danno shi zuwa nan, kaga ya kawo dala nawa? Ya kawo $3 kenan ko $4. Kaga kenan wanda ya saya a nan ya ci riba. To sai sellers kuma su danno shi, sai suka danno shi, suka danno shi, sai suka dakata, sai ya tsaya iya nan. Bai ƙaraso daidai inda aka bar shi ba, sai ya tsaya iya nan gurin. So wannan shine a faɗan da yake nuna maka tsakanin masu saye da masu siyarwa. So wayannan candlestick ɗin su ake kira da candlestick psychology. So bari mu je cikin a chart domin mu nuna muku Asalin irin faɗan da yake faruwa tsakanin masu saye da masu sayarwa. Sai dai akwai abin da na manta a nan gurin, shine in sanar da ku. A duka wa'innan candlestick ɗin da kuke gani, idan ka ga jansu, ma'ana red ɗinsu, to opposite abin da nake gaya maka a nan gurin. Kamar yadda na faɗa a farko, na ce wannan ɗin nan in ka gan shi a red, to yana gwada maka controlling ɗin kasuwa yana hannun seller. Still wannan ma shi ma still wannan yana shi ma still wannan duka abin da yake gwada maka kenan, abin da yake faruwa a kasuwan kenan. Sannan kuma wannan candlestick ɗin, idan ka fahimci psychology sa, shine misali sai ka ga wannan candlestick ɗin ya bayyana a matsayinka wanda ka san candlestick psychology, sai ya bayyana a nan gurin. Da ya bayyana sai ka ga wannan, misali wannan da ya zo, sai ka ga wannan ya zo irin daidai nan, ba tsawon shi ba fa, daga nan farkon nan nashi sai ya zo ya tsaya iya nan. To wannan yana nuna maka cewa eh, kasuwa fa still dai is going up, is going up. So bari dai mu tafi cikin chart, za mu nuna muku, za ku fi ganewa. So gani nan a cikin chart na Core. Kamar yadda kuke gani, wannan chart ne na Core na 'yan kwanakin nan, abin da ya faru. So a cikin shi za mu gwada muku, bari in cire wannan. Sai a cikin shi za mu gwada muku wannan karatun da muka yi muku insha Allah. So a nan gurin idan kun duba wannan green ɗin candlestick ɗin da muka yi a nan gurin. Idan kun duba wannan za ku gani me ya faru. Wannan shine wannan candlestick ɗin na farko wanda dama mun gaya muku ba dole sai ya kasance exactly da wannan da shi duka wannan candlestick ɗin ne da muka yi muku bayani. So ba dole ya kasance exactly abin da kuka gani a hoto shine za ku gani a chart ba. So yanzu kun ga a nan gurin wannan ya daɗa tabbatar maka da cewa eh, control still yana hannun buyer ne. Still yana hannun buyer. So idan kun duba daga nan gun controlling ɗin kasuwa mai ci gaba ta yi da tashi, ci gaba ta yi ta tashi. Tunda idan kun duba nan za ku ga wannan token ɗin tun daga, idan kun duba shi za ku ga, idan kun duba za ku ga tun daga 0.4, okay sorry, za ku ga tun daga $0.2, tun daga $0.2 sai da ya sama, sai da ya sama har zuwa me $2, sai da ya sama har zuwa $2. Amma za ku ga ya zo ya rufe a ina? Ya zo ya yi closing a 1.9. So ka gani wanda still ya siya a nan gurin, wanda still ya siya token ɗinsa a nan gurin, so already zai tashi daga nan, ya tashi daga nan zuwa nan, so already shi yana cikin riba. So wannan chart ɗin yana based on time frame ɗin da kasa, wanda idan kun duba za ku ga a time frame ɗina na 4 hours ne. So na 4 hours ne. So wannan kenan. So wannan kenan. Kuma idan kun duba za ku ga a nan gurin ko matsewa ne na matsa kasuwar, za ku ga dai daga nan gurin dai zuwa nan gurin off trend ne. Yanzu kun ga idan kun duba, so bari mu duba opposite ɗinsa a red. Opposite ɗinsa a red, bari mu duba a nan gurin. Bari mu duba opposite ɗinsa a red. So kun ga opposite ɗinsa a red, za ku gani daga nan gurin za ku ga tun da sellers suka karɓi kasuwan, za ku ga kasuwan zubewa ta yi tun daga nan gurin har izuwa nan. Tun daga nan gurin har izuwa nan gurin da kuke gani. Za ku ga tun daga nan har zuwa nan gurin kasuwa. Za ku ga tun daga $2, $2 sai da ya dawo 1.2. So a nan gurin ya closing. Za ku ga tun daga nan sai da ya dawo. Tun da aka buɗe shi, tun daga nan $2 sai da ya dawo nan $1.2. $1.2. So don haka wannan shine opposite ɗin green candlestick. So idan ka matsa kasuwar za ka gani. Yanzu cikakken trader yanzu idan ya zo, yanzu a psychologically a nan gurin kasuwa tana uptrend ne a psychologically. So a nan gurin idan mutum shi trader ne, da yake kun san traders sun kashi kashi daban daban.
Akwai scalpers traders, akwai swing traders, akwai intraday traders, akwai day traders. So duka kowane kalan traders, kusan dai waɗannan dai guda huɗun su ne dai. So yana da kyau ka san kai wane irin trader ne. So don haka 'yan uwa, wannan shine kaɗan daga cikin ilimin da muka koya muku na candlestick, insha Allah. So za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi makamancin irin wannan, insha Allahu, tun daga part 1 har zuwa abin da Allah ya sawwaƙa. So kuma duk karatun da muka koya muku za mu zo cikin chart mu nuna muku shi a zahiri ta yadda za ku fahimta shi. So wannan dai shine candlestick psychology. So masha Allah. So a nan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan kun ji daɗi, ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all dai, sannan ku ɗaura bidiyo a sanar da ku. Bisalam.